To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba manyan batutuwa da suke faruwa ko suka faru ko kuma hasashen waɗanda za su faru a nan gaba, inda muke shigo da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro da tattalin arziki da makamantansu, da muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko dai faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Za ku kasance da ni naku Umar M Gombe a cikin shirin kamar yadda na saba a kawo muku baƙi daban-daban. To a yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun karɓi bakuncin mashahurin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sa'annan kuma ɗan kasuwa, Alhaji Isiyaka Babana Gode, inda za mu duba batun da ya shafi guguwar sauyin sheƙa da kuma zaɓukan 2027 da ke tafi, gama zaɓen jihar Anambra da shi ma yana tafe a watan gobe. To a ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. To masu kallon mu, kun ji maudu'in, kun ga kuma bakon da za mu fafata da shi a cikin shirin. To ranka daɗe, kai tsaye bari mu tafi kan a wato wannan guguwar sauyin sheƙa da wasu 'yan adawa suke zargin cewa gwamnatin ku ta APC tana ƙoƙarin ta shanye 'yan adawa ne gaba ɗaya, a koma abin da Bature kan ce single party system, wato mulkin tsarin jam'iyya ɗaya, ba mai ɗaga muku yatsa, kawai ku yi ta mulki har Madika Ture.
To, assalamu alaikum, da fatan
Wa alaikum salam.
Muna godiya da gayyata mu da gidan wannan gidan TV na Kaftan TV mai albarka. Kira mu mu dan toho bakin abin da muka sani. Wato wayannan mutane da ake magana a kansu sun canza sheka ko wani abu, ba wanda suka tafi, ai ba wani canjin sheka suka yi ba. Kuma misali ADC, ni ban taba ɗaukan ma wata jam'iyya ce ta mutanen da suka cancanta ko kuma suka tafi don cancanta ba ko don al'umma ba. Muna magana ne akan mutanen nan wanda duk gaba ɗaya wanda ka gansu a ADC nan, mutane ne wanda ba samu yadda suke so ba. Ba suna magana ne akan al'ummansu ko ƙasar ba.
Kun bi diddigi kun tabbatar da
Wannan haka ne. Ai ba diddigi aka bi ba. Yanzu misali, tun daga lokacin da suka dinga ihun cewa sun koma ADC, wa ka ji ya sa aka kafa shi a kyamara kamar yadda na tsaya a kyamara yanzu nake magana a kyamara, yake magana akan waɗansu matsalolin da suke faruwa a ƙasar nan?
A suna sukar gwamnati da
A sukan gwamnati ba shine ba. Sukan gwamnati don bata musu yadda suke so ba ne.
To me ya kamata su mai da hankali?
Abin da ya kamata su mai da hankali, inda dai neman canjin suke so a yi, akwai matsala na tsaro, akwai mutane ana haɗaka su, akwai matsaloli na ilimi. Domin gwamnati kan ai gwamnati tana gwamnati, ana gwamnati, kuma gwamnati, sukar gwamnati bare kawo gyara ba, amma haska ma gwamnati me ya kamata ta yi shine ya fi cancanta.
Na gane.
Da yau ka fito kana sukan gwamnati, kana cewa gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza, suka daban. Saboda haka wayannan mutanen da suka tafi, ko tsoron su ba na ji, ko babu yadda za su tafi. Abin da muke so, ba wai don ni dan APC ba ne ko don ina APC ko kuma ina ra'ayin APC ba. APC in ta yi ba daidai ba, a nan gidan ai mun sha zuwa mu faɗa gwamnati, mu faɗi shugaban ƙasa bai daidai ba.
Eh, gaskiya ne.
In baka manta ba, mun sha samu program din in gwamnati ba daidai, mu ce ba ta yi daidai ba. Saboda haka abin da muke so 'yan Najeriya su lura, in canjin ake so.
Kun fi so 'yan adawa su riƙa yabon gwamnati a inda ta yi
Ba su yabi gwamnati ba. Ba su yabi gwamnati ba. Ai na ce su faɗi laifin gwamnati. Laifi daban, yabo daban.
Suka kuma daban.
Suka kuma daban, ka gane ko? Wato idan aka waye gari yau a Najeriya akwai abubuwa da dama wanda gwamnati, ko muki ko musu, gwamnati ta gaza ago. Da mutanen nan ba mulki suke so ba, in dai suna so su taimaki al'ummar Najeriya ne, to wannan gazawan gwamnati za su faɗa.
Don ta gyara.
Don ta gyara.
Na gane.
Gazawanta za su faɗa. Ko bai akwai gazawan gwamnati da yawa, kuma tun da dama ita gwamnati Dole ne ta gaza, ba ta isa ta yi 100% ba. Sannan ita gwamnati idan da ta yi adalci, wanda ya gwada gazawanta kuma ba abokin faɗanta ba ne. Ya kamata ita kuma gwamnati ta yi adalci ta gyara.
Ba koyaushe ne masoyinka zai gaya maka kuskuren
kuskuren ka ba. Sun saboda haka wayannan mutane da suka taru, wasu mutane ne wanda aka hana su minista, wasu sun kasa cin shugaban kasa, wasu an kore su a wata jam'iyya, ana ganin manya ne su. Abun mamaki, wanda ake ganin yaron su ne ya kore su a wata jam'iyya, wasu kuma sun an hana su matsayi ne suka je suka taru a wannan go, wayansu ba a yi da su ne suka je suka taru. Wannan renin wayo ne ma, rena 'yan Najeriya ne da rena abin nan. Muna kira yanzu misali, matasa suka je suka yi wata jam'iyyar matasa, an fara jam'iyyar matasa, wa'inan mutanen saboda cin amana suka je suka ci amanar matasan, suka je suka rarraba kan matasan.
Don ko an daina ma jin duriyar matasa.
To ba abin mamaki ba ne, ai raba kansu aka yi. To kaga kamar irin wa'inan, kaga ba su shiga gwamnati ba. Muna so wanda yau mu ga jam'iyya wanda mutanen da ba sa jikin gwamnati, ba su taɓa yin gwamnati ba. Wayannan mutanen duk gwamnatin da aka yi tun daga kan Obasanjo har zuwa wannan gwamnatin da su aka yi, kuma duk gwamnatin da aka yi suna ciki, ba su taɓa cewa ba sun fita ba.
Gaskiya ne, ba sababbin mutane ba ne.
Ba sababbin mutane ba ne. Idan kana nufin wannan gwamnatin barna aka yi, da su aka kafa ta.
Kafin ta zo ma kuma wasu
Cikinsu an waye gari an samu wanda ma ya ci mutuncin kowa, ya ce ita tafi. Ya ba a shekara 2 ba.
A an fi shekara 2 ma.
Ba An fi shekara 2. To shekara 2, ai ba shekara 2 aka fara rikicin.
Toho, eh, haka ne.
Ko ba shekara 2 wanda ka ce shi ya fi kowa, kuma aka waye gari ka zo ka ce kaga wannan kana magana ne. Muna magana ne akan 'yan siyasa masu aƙida, aƙida kuma na al'umma, ba aƙida na kansu ba. Saboda haka ADC 'yan siyasa ne wanda suka haɗu masu aƙida na kansu.
To yanzu wannan koke da suke na cewa Tinubu ya kama hanyar haɗiye jam'iyyun adawa ba gaskiya ba ne?
Ba gaskiya ba ne. In kuma to me shaida? Sun kawo shaida ne? Waye kore su suka tafi can? Sannan wata jam'iyya ce aka sauƙi aka ce gashi a fili gwamnati ta sa baki a cikin harkar jam'iyyar, ko ita ta kawo national chairman ɗinta, ko ta kawo wani abu? Wannan magana ne a har kullum mutumin da ya gaza ya rasa gun kamawa. Sun tafi can suna ganin 'yan Najeriya za su yarda da su, ba su yarda da su ba. Saboda ADC irin mutanen da suke to ADC ma sun tafi ne matan sun tona ma kansu asiri. Don ni a da ra'ayina, ADC nan bata gwada inda mutanen nan mutane ne masu aƙida kuma wanda suke yi dan Allah, kuma sun je su yi dan Allah. Wallahi wallahi bara faɗa maka, daga lokacin da suka tafi ADC nan a ƙasar nan ma da ka gane wa'ina mutane sun tafi ADC.
To yanayin ma sai ya canza.
Yanayin ma ya canja. Ni ban taɓa ɗauka yanzu daga nan misali a matsayinka na mutumin Gombe da mutumin Bauchi da sauransu, ni dai a hanyar garinmu na shiga mota ya kai sono ina tafiya Bauchi, ban san ma akwai wanda ADC ba a hanya.
To ai da sauran lokaci watakila.
A'a, ai mu ke zama cikin jama'a masu ƙuri'ar, mu muke zama cikin talakawa, ko mu muke jin abin da mutane suke faɗa.
Har yanzu kana nufin talakawa ba su karɓi jam'iyyar?
Ba su ma santa ba.
Ba ma maganar karɓar ta.
Ba maganar karɓa ake ba, an santa ne ma. Su dai wanda suke su suka santa, she ko mai shiga social media, kuma talaka mai jefa ƙuri'a mutum ne yake shiga social media a Najeriya? Eh? Saboda haka wai da mutane su nemi yafiya ko gun mutane al'umman ƙasa, kuma su bar matasa ko waɗansu mutane su zo su yi gwamnati. Ba muna cewa muna goyon bayan ita gwamnati da take ci ba ne, ko muna cewa ta ci gaba da yi ba ne, amma in dai su wa'idan ne, To ba canji aka yi ba.
To ba canji.
Ina kira da 'yan Najeriya su haƙura da wannan, a bashi shawari ya gyara.
To ya sake dawowa wa'adi na
To ya da a yi tunda babu to babu dan halak ba sai ka riƙe shegen ba, ya da ka yi?
Lallai kuwa.
Idan kana ganin wanda ya gaza, wanda ya gaza, to wanda za su zo sun cancanta.
Shi ne ayar tambayan kenan.
Sannan ina so ka fahimta, akwai abin da wasu mutane Wanda muke ganin manyan mutane a ƙasar nan da ba a ƙasar nan ba su gane wasu abubuwa da yawa ba. Wallahi talakawan Najeriya suna da hankali.
To, me yasa?
Kuma a wannan zaɓen na 2027 da a tabbatar da mutanen Najeriya sun san me suke yi. Shuru aka yi aka rabu da kowa. Duk wannan mutanen yan ADC da abin da suke duk ana kallon su kar. Kuma mu muna tabbatar maka mutane suna ganin su kuma sun san me suke yi. Zaman su lafiya, mu muna ba su shawari. Yawa, su haƙura, su jira wani lokacin a zo a yi.
Amma ba yanzu ba.
Amma ba yanzu ba, saboda talakawan ƙasar nan sun fahimce su.
To, bari mu je ga zaɓen jihar Anambra da ke tafi, wanda kuma shine zai zama aikin farko na sabon shugaban hukumar zaɓe, a Farfesa Amupitan, wanda ya lashi takobin zai yi wato adalci, gaskiya da adalci. A sannan kuma an girke jami'an tsaro yanzu haka wajen 45,000 aka kai a wannan zaɓe. Wasu suna alakanta haka da cewa kamar ɗamara ne gwamnati ta yi don ta ƙwace wannan jiha daga hannun 'yan adawa ta maida shi a hannun APC.
To, yanzu misali kaga irin su Anambra, ko kuma mu ce Italy, mu ce gaba ɗaya North East, ay South East, da North West.
South East
Irin South East, North West.
Wajen Inyamurai, Ibo kenan, da kuma Arewa ta yamma.
arewaci. Arewa ta yamma da kudu maso kudu maso gabar.
Eh, kudu maso gabar.
Da kuma ka dawo ka zo arewa maso gabar, irin wajen ɓangaren Borno.
Eh, na'am, to.
Ba za ka taɓa shirya zaɓe a wannan ariyar wanda akwai waɗansu mutanen da suke kafa ma doka a ƙasar
Gaskiya ne.
su ce kar a fita ko a shiga. Kaga ba za ka kafa doka, ba za ka kafa zaɓe a nan mai zaɓe ya zama daidai da zaɓe na Bauchi ko na Kano ba.
Ko na Gombe.
Ko na Gombe ba, ko na Abuja ba, saboda yanayin tsaron.
To, dole akwai buƙatar waɗannan jami'an tsaron.
Dole. Dole duk wani tsaron da in ka ce da ka kai 10,000 ne ko 20,000, dole wannan guga kai 40,000.
A ninka.
Dole ka ninka, saboda akwai mutane su kirarin kan cewa kowa ya sani suka ce suna da wani tsari da wai a zauna ma a gida.
Eh, haka ne ƙwarai.
Kuma ana zaman a gidan. Idan ka dawo kamar yanzu ka je arewa maso yamma, kowa ya sani Akwai 'yan bindiga.
Ga 'yan bindiga.
Yanzu ba za ka je ka ce za ka yi zaɓe a Katsina ko Sokoto ko Zamfara ba, ka ɗauka tsaron da za ka bayar ba Bauchi ko Gombe ko Yobe ya zama ɗaya ba.
Ko Zamfara. A ba iri ɗaya ba.
Saboda haka ni a wannan ɓangaren tsaro da gwamnati bayar, ni ina ɗauka gwamnati ta gwada damuwa ne da lafiyar al'umma na wannan area. Shi yasa ba Dan wai da ya karfa karfa ba, domin cin aka yi loko-loko ba magana karfa.
Ba ƙarfa ƙarfa.
In kana so ba ka yi karfa karfa ba, ba zai yiwu ba, saboda wa'innan mutanen suna iya fitowa masu ce kar a yi zaɓen kwata-kwata ba, kar a yi zaɓen. Sannan shi security a har kullum duhun shi, ko bai ce komi ba, duhun shi yana karya da ba ai tsaron. Idan ka lura da Najeriya yau, ai rigar ne take tsare al'umma. Security guda nawa ne? Shi a ɗauka ɗan sanda ƙwaya ɗaya a sa a cikin mutum 1000 ya control ɗinsu saboda rigar. To in ka kawo idan har wa idan ya mutane da samu abin nan. Sabila da ka ni abin da nake gani, zaɓe muna kyauta zaton wannan zaɓen zaɓe ne da za ta gwada mana 'yar manuniya na zaɓen wanda suke zargin kan cewa suna ganin da mai da one party system da sauransu. To, za su ga idan da ya adalci ba da a gani, da ba da ya adalci ba da a gani. Sannan a har kullum ina so Najeriya mutane su gane muna da wani al'ada a Najeriya. Mafi yawanci duk gwamnati da take mulki ko jam'iyyar da take mulki a kowace jihohi, domin politically, a harkar siyasa, she an dawo an dubi wannan, an gyara a wannan dawowa, saboda kowace jam'iyya 'yan Najeriya ba za a taɓa yin zaɓe ba wani ya ce ai a yi gaskiya.
Oh, babu ranar da za a
To, ai kamar inda ba a resign ne.
Gaskiya ne.
Yanzu wani suka je suka ADC, ai sun je sun yi ne saboda ba za su iya resign ba. She ka zauna, she an kore ka. In an kore ka, ce baka yadda ba.
Amma da resign suka yi, suka ajiye ayyukansu a baya, yanzu da za a iya amincewa da su.
Kaga shi a iya amincewa. Shi ba dugunsu wani mutum ne ƙwaya ɗaya kore shi a jam'iyyar, ya bar jam'iyyar. Eh?
Za a ce ya kore shi ko dai da ya ga ba za a yi masa adalci ba?
A korar shi aka yi wallahi. Idan dai mutum ɗaya dai kori mutumin da yake fata ya riƙe Najeriya, mutum ɗaya.
To ba zai iya ba.
Eh?
To ba zai iya riƙon Najeriya.
To ya iya riƙon Najeriya? Ai ba a taɓa ba abun kunya irin wannan ba.
To amma za a ce Wike shi kaɗai yake?
Shi kaɗai ne. To shi ne dai a bayyane, kuma shi ya kore shi. Don wallahi da ya gudu ya bar jam'iyyar, gare ya zauna ya ta shan wuya.
To Na so mu je mu dan duba batun wannan garan bawul da aka yi, aka sauke manyan hafsoshin tsaro, aka kuma nada, aka maye gurbin su.
Ya ba shi.
Duk da dai wasu sun sha, akwai wanda ba taba shi ba, akwai wanda kuma ma aka ɗaga likafarsa ma zuwa gaba. A yau kuma shugaban ƙasa ya tura waɗannan, yau dai ma mu ce majalisar dattawa ta tantance waɗannan sababbin. Ya ka kalli wannan garan bawul ɗin da su kuma sababbin?
A wannan garan bawul shi ya fi da mai abin da ya fi dacewa kenan. Da farko tuko, idan ka da ka dubi Najeriya, ina tsammanin duk duniya ba, ina tsammani ba ƙasa mai janarorin Najeriya.
To da wuya kam.
Wanda bai dace ba haka. Janar ya kusan yawan shi ya kai kusan yawan soja. Ka je gunda janarorin suke, suna da a ƙasa sun yi yawa. Sannan a tsari na tsaro, inda ka san ake cewa ake idan security wanda ya yi sati ko wanda ya awa kaza, wani ya shigo ya awa kaza, tsaro tafi inganta da haka. A tunani bai dace a ce yau kana shugaban sojojin Najeriya ko kana aiki da wani harkar tsaro ba, a ce ka zauna a kujerar da ka shekara
Kamar yadda marigayi Janar Buhari ya yi.
Kamar da Buhari ya yi, ka zauna ka shekara 4, 5, 6 ko shekara 4. Kamata da ban yadda wanda mutumin ya yi wai idan ba suka zo suka samu yan shekara ɗaya kafin nan da zaɓe ko kuma an gama zaɓe, a musu godiya, wa'insu su zo su gwada basirarsu, domin a har kulle yau idan canji ta zo da a samu canji. Saboda haka canja su da aka yi ba wani laifi ba ne a gona ni a tunani na, a tunanin yawanci ko 'yan Najeriya, domin cin kulle in ba canjin babu ci gaba. Ai yanzu wani ya tafi, wani ya hauro.
Eh, wani ya hauro ƙwarai.
Ko kuma wanda ya ta hauro da a tsakanin zuwan yanzu, wanda suka zo da a lokacin da suka zo a yanzu, wannan nasu za su yi bakin iya ƙoƙarin su su tabbatar da su yi abin da ya kamata. Kuma hakika ga Allah ya yarda, kamar wanda ya tafi, ai da yanzu ya tattara abubuwa da yawa.
Shi Christopher Musa.
Christopher Musa ya yi ƙoƙari.
A yayi
ya yi abubuwa da dama.
Gaskiya ya yi.
Yawwa, kuma ni ban ɗauka cire shi da aka yi ko cire ma'aikaci a gun aiki a ƙiyayya ne ko gaba ba ne. Yawwa, tsari ne na aiki da Wani ya tafi.
Wani ya tafi, wani ya zo.
Yanzu ba gashi muna nan ba, eh, wata ba mu ne ba.
A, ƙwarai.
Wani ne zo, kuma dole mu yadda akan cewa wani ya zo.
Ƙwarai.
Kin yadda ba wani bare zo ba, shi da ta da tashi hankalin mu. Saboda haka Christopher Musa ya yi bakin nashi kuma ya yi ƙoƙarin shi. In ba ya yi kuskure, wanda ya zo ba da ya kuskure, don mutane ne su.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da shugaban kasa ya yi ta wannan ɓangare, ni ba ga wani kuskure ba. Kuma ni
To amma an ga ya ɗaga likafar Bayarbe dan uwansa zuwa ga babban hafsan tsaro baki ɗaya, wanda wannan yana nuna cewa kamar ko bai yadda da kowa ba, kamar yadda wasu ke faɗa a tattalin arziki Yarbawa, a harkar tsaro Yarbawa.
To Christopher ɗaya ina ne?
A wai waɗannan sababbin.
A'a, to wai ka Christopher?
Ye, shi Tinubun ne.
To lokacin da aka Buratai ya ƙwace.
An ce Buhari ya yi son kai ko.
Wato malam, har kulle mu na so mutane su fahimci a dinga adalci. Harkar tsaro ne, kuma ka'idar tsaro yau in kana da ɗanka ni, in Tinubu ɗan shi soja ne, yi yadda da shi dai iya tsare shi, ya yadda da shi dai kawo shi. Harka ce Harka ce ta amana.
Wannan ba laifi.
Kuma Alhamdulillahi, mu kamar mu 'yan arewa an ci amana mu da yawa. Saboda misali, bari koma baya.
Yawa, misali muke so.
Me Buhari bai mana ba arewa?
Yayi abubuwa da yawa, musamman dai naɗe-naɗe.
Buhari, ba a yi shugaban ƙasa mai kishin arewa da ya so ya taimaki arewa da ƙarshe irin Buhari ba.
Amma bai samu nasara ba.
Eh, nasara 'yan arewa su suka cuce mu. Wanda ya kai su a duk cikin ministocin Buhari, da ƙyar kake samun ƙwaya biyu wanda ya ajiye rekon ɗan arewa, wanda ya ajiye wani abin da yau gobe ana iya tuna shi. Waye shi?
A duk cikin mukarraban da
To waye? Waye dai? Akwai minista ɗaya ne wanda nake gani shi kuma ya shafi ƙasa gaba ɗaya.
Shi wane ne?
Eh eh.
Wane ne?
Ina magana kamar wannan ministan na communication, na abin da Pantami.
Oh, Pantami, eh, gaskiya.
A lokacin shi ya caccanja wasu abubuwa.
Haka ne.
Ko amma kaga shi abubuwan shi ya shafi ƙasa ne gaba ɗaya, amma kuma ƙasar da ya shafa, amma akwai wanda aka ba su gona, akwai wanda aka ba su abin da shi ne tattalin arzikin arewa.
Akwai ilimi.
Akwai da ilimi.
Duk
arewan ilimin ta zama ta ba taɓa lalacewa irin wannan lokacin ba. Shi kuma dama in aka baka kujera, ai kai ne za ka yi tunani me ya kamata ka yi a kujerar. Ba wanda ne baka tunanin ba. To ya ba su, ba su yi tunanin komai ba. To saboda haka kar ka ga laifin ni mutane 'yan arewa. Kullum muna ihu kan cewa Tinubu na son 'yan uwan shi, Tinubu na yin kaza ko Tinubu na yin kaza, amma mu lokacin da mu muka yi
Ba ma kallon kanmu.
Lokacin da mu muka yi, ba mu kalli lokacin da mu muka yi ba. In dai a ce maka a samu shugaban kasa da ya power ɗin mutanen shi, to ba zata da a sake yin irin da Buhari ba. Shi ne shi wannan da bai sauka ba, ba mu san tun da bai sauka ba, bai gama wannan shekara hudun ba, ba mu sani ba tsakanin wannan shekara hudun ko da yi.
To amma naɗin Buhari za a kwatanta shi da wannan da yake shi babu kwaba ba komai, haka yadda ka ga dama za ka yi, kuma tsawon wa'adi biyu haka ya tafi da mafi yawan
To ai abin da ya kashe gwamnatin kenan. Abin da ya
Wato su ya kamata su yi wa kansu faɗa, su yi abin da ya kamata.
Su yi abin da ya kamata. Daman ne ai ya ba su su yi abin da ya kamata. Yanzu aka baka minista, yanzu a ce baka minista na ilimi shekara 6, 7, 8. A ce ba mu fita daga cikin harkar ilimi ba.
Ba a ɗauko ma hanyar ba.
A ce harkar, a ce yanzu a ce kana ministan gona, a ce yanzu duk arewa nan ba inda ake noma da injin noma na zamani irin na Rasha. Eh, duk kuma 'yan arewan ne. Don wato dalilin da nake maka maganar arewan nan, saboda ka kawo maganar arewa. Da ka kawo maganar arewa, na ce to ya kamata mu yi magana akan arewa. Ka kawo magana ya kawo 'yan uwan shi, to mu 'yan uwan mu da aka kawo bai suka mana. Kuma har yanzu halin da ake ciki kenan. Yanzu misali duk matsalolin ni an kai matsayin, wallahi tallahi malam, na kai ina ba da haƙuri na faɗan wannan magana. An kai matsayin yanzu haka ni wallahi ko alfarma ne idan daga ɗan arewa a ofis ma naka haƙura.
Me yasa?
Saboda na san bare taimake ni ma a matsayina na ɗan arewa ɗan uwan shi.
Gara ka tarar da ɗan kudu.
Wallahi gara tar da ɗan kudu. Me dalili kuwa? Saboda ba sa taimakon mu. Ya duk wannan matsalolin da yake faruwa a arewacin Najeriya, wallahi in kudu ne bare faru ba. Waye yake fitowa yake magana a kanmu?
To Allah kyauta.
Babu. Sannan yanzu ina maka magana, yanzu ka zo magana waye yanzu arewa, babban mutuwar ma da muka yi a arewa, waye shugaban?
Ba wani jagora tsaye.
To waye? Waye ka sani? Ni dai ban sani ba.
A ga su Atiku din, ga su Kwankwaso, ga su Malam Nasiru El
Wai nan masu neman abin kansu ne.
To.
An mun san ni yanzu shekara na 60 da wani abu. Mun san lokacin da ake jagoran. Hassan Usman Katsina tun da ya bar gwamnati, Allah ya ji kanshi rahama, shi ne da baya baya nan wanda muke magana baya baya, wanda suke wanda da baya baya ya tafi kwanan nan.
Tun da ya bar gwamnati ba mukami ya riƙe ba, amma arewa, duk faɗin arewa, duk inda ka ce Hassan Usman Katsina, an san shi, kuma an san shi ne a matsayin mutum da wanda wai na mutanen ko duk wanda ka kira shi, ka kira sunan, ka ce Atiku ko ka ce wani, ka ce wani, da abin da dan arewa ya sani ko mutum ne mai neman abin da zai makan shi.
To Allah ya kyauta. Bari in baka dama ka huta, mu dan je a hutu rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon kuma yadda tattaunawa take kasancewa tare da mashahurin dan siyasa, dan kasuwa, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Alhaji Isiyaka Baba Na Gode, wanda muke duba wannan guguwar sauyin sheka da kuma zaɓukan 2027 da ke tafe. To za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
To yafiyan nan.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan guguwar sauyin sheka da kuma hasashen zaɓukan 2027 da ke tafe tare da mashahurin ɗan siyasa, ɗan kasuwa, Alhaji Isiyaka Baba Na Gode. To ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Barka.
To idan zan so mu taɓa birnin tarayya Abuja, domin kusan a duk wanda yake adawan ma yanzu kusan ana sallama cewa Wike ya ba mara kunya a nan birnin tarayya Abuja, inda mafi yawan harkokinka suke tafiya. Amma kafin mu kalli birnin tarayyar da ƙoƙarin da Wike yake, a bari mu fara kallon wannan ahuwa da shugaban ƙasa ya yi wa mutane har 170 da wani abu. Duk da dai wasu suna ta korafi, amma dai bisa ga duka alamu masu yabon wannan mataki din sun fi yawa. Ya ka kalli wannan gafar, wannan ahuwa da aka yi?
To gaskiya duk abin da aka ce afuwa, daɗin faɗa ne ma, kalman yana da daɗi.
Haka ne.
Kuma wanda aka mishi afuwa da ji daɗi da sauran al'umma. Amma har kullum afuwan sai a duba matakin shari'a tun daga can sama tukun, shari'a da take sa babu ta ya zo prison.
Haka ne.
Ya shari'a take, sannan irin su waye aka musu afuwa.
Duk da dai akwai waɗanda ma dilolin ƙwaya da kuma haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, amma an ce an kalli nadamar da suka yi a zaman su a cikin
a maganar jimana, a maganar gaskiya, wannan ni afuwan nan da aka yi, yawa yawa wanda aka musu afuwa, Afuwan bai dace ba, kuma karya mutuncin shari'a ne na ƙasan, cin mutuncin shari'a ne.
ba su dace.
Amma kowa da irin tunanin shi ne a nawa hangen da waɗansu mutane, dan akwai mutanen da laifinsu, duk mutumin da ka tuna a wata ƙasan $1,000, ko kai waye ka ɗauka kashe ka ba wani wajen da a yi.
China ma kashewa suke.
Ko ba mai dakatarwa da kashe kan da shi an kashe ka.
Babu.
To a ce mu ba ma iya kashewan ma, ɗaurin ma mu gagara.
Ya kamata in an yi hukunci kawai shikenan.
In an yi hukunci ma, ko kai waye aka ce an maka hukunci, hukunci ba wani magana yafewa, bai dace ba. Ai yanzu in ka je, shi yasa kake gani matsalolin da 'yan sanda suke samu. Lamba one, matsalar ɗan sanda alkali, matsalar alkali masu mulki.
To.
Ɗan sanda shi ya gama aikin shi, ya gama wahalar shi gaba ɗaya, zo gaba Alkali ya saki, ko alkali ya yi hukuncin da bai dace ba.
sai alkali ya sake.
Yanin sakewa.
Lallai kuwa.
Eh? Alkali shi ya ɗaure, executive kuma su zo su saki.
Subhanallah.
To shi aka wayi gari da ɗan sandan da alkalin, wayannan ɓangare biyu duk sun shiga ɗimuwa. 'Yan sandan Najeriya suna bakin iya ƙoƙarin su, mu muna mu'amala da su, mun san ya suke yi. Amma mafi yawanci ɗan sanda he ya gama ƙoƙarin shi, ya ƙare ƙoƙarin shi gaba ɗaya, dan alkali shi je lalata shari'a wahalar da yi.
Amma su kansu 'yan sandan ma ana zargin wani lokaci sukan yi sharri a haɗa ƙarya da gaskiya a je a yi.
A'a, ai malam, ba wani wanda zaka ce wai daidai yake ai. Suna da matsalolin su, suna da matsalolin su, amma idan kotu tana aikin da ya dace, ka sani duk ƙasar nan, duk wanda bai sani ma bai sani. Babu wata hukuma da take da ƙarfi kamar hukuma biyun nan.
Da wace da wace?
Na farko dai kotu, na biyu ɗan sanda.
Ba wanda ya kai su ƙarfi.
Ba wanda ya fi su ƙarfi. Alkali a ko ina da iya hukunta ka, ɗan sanda a ko ina da iya kama ka. Doka ta bashi. Saboda haka idan wa'inan abu biyu, don yanzu matsalar mu ma wa'inan ofisoshi biyun ne. Don idan kotu ta gyaru, ɗan sanda ya gyaru, duk wannan matsaloli ba za mu shiga a Najeriya ba. Sannan shi ma'aikatan gwamnati su gyaru, to shi kenan an zauna lafiya. Saboda haka ni a nawa ra'ayin, lalle ba za mu ce duka ba, amma yawa yawa wanda aka sake su nan Ne dai gaskiya ba su cancanci a sake su ba.
ba su cancanta. To Allah kyauta.
shi ne Tunanin wani da wani daban. A ra'ayina ni dai, wanda aka sake su yawancin su ba su cancanci sakewa ba, dan laifin su ba na ɗaurin ba ne ma.
Na kisa ne.
Aka musu alheri aka ɗaure su.
A hakan ma kuma A hakan ma kuma
Adalci ba aka musu. ko an yi son, ko dai a ce an yi adalci ko an yi son zuciya.
To amma akwai waɗanda aka gyara tarihin su, an daɗe da kashe su, amma tarihin su yana nan a baibai. Yanzu wannan ahuwa ta sanya iyalansu za su yi alfahari su kuma shiga ko'ina.
Eh to, wani irin tarihi?
Eh, wanda da kamar misali su Herbert Macaulay, Ko ka ce su Mamman Batsa da aka ce juyin mulki suka yi aka kashe su, ko su Ken Saro-Wiwa, duka waɗannan dai da ake ganin waɗansu ne da iyalansu ba sa cikin jin daɗi, ai ba a sako mutane irin su Dimka ba a ciki saboda shi nasa ba kuskure ba ne.
Macaulay. yi. Eh to, ai to in ba a sako Eh, to wannan magana ne duk kusan iri ɗaya ne abin. Domin ci ai ta yana da ka canja tantance ba haka ba ne.
A ai kwamiti ne aka ce ya yi bincike, ya tantance, ya zaɓe.
To inda mutum iyalan su, duk wanda aka ce ai haka ba, iyalan shi ne ji daɗi, da su ji daɗi.
Yau kuma shi Herbert Macaulay, kar ka manta, Turawan mulkin mallaka ne suka ɗaure shi.
To ka gani, to saboda haka akan ko ba daidai ba.
Akan ba daidai ba.
Ah, to shi yasa da ce baka an yi dai an yi abin da aka yi. Shi yasa muke faɗa kullu yawmin idan ita ai ni dan APC ne. Dan APC ne.
Amma wannan bai hana ka.
A'a, bai hada ne faɗi APC in gwamnati ta yi ba daidai ba, faɗa mata ba ta yi ba daidai ba. Tunda ba ibada ba da in mun ga dama ma da mu ce mun batta.
Gaskiya ne, ba ibada ba.
Yawa, ko ba za mu zo ba, ko muna kallon ka kuma APC ta yi daidai, ka zo ka ce mana ba ta yi daidai ba, mu yadda ba. Ai kaga a baya akwai maganganu da faɗa, muka faɗa kan cewa ai daidai, amma wannan da ba a yi daidai ba kuma kowa ya san ba a yi daidai ba, saboda ai akwai mutanen da suka cancanci a sake su.
Amma ba sa cikin waɗannan.
Ba sa su ba. Sannan ba ma mu yanzu ba ma sakan ba ne yake damun ba ma. Eh, an wayi gari yan majalisunmu na Najeriya, wai yanzu akwai manyan laifuffukan da ba su da hukunci.
Haka ne, sai dai a yi kashe mu raba.
A'a, ba wai kashe mu raba.
Oh, wanne?
Yanzu kaga yanzu akwai babban laifi yanzu da ba ka san yanzu ba, duk abin da a dokar Najeriya fa, duk abin da civil ma'aikaci ya kwashe Ko ɗan siyasa ya kwashe, ba sata ba ne, wai sakaci ne wajen management. Ba za ka kira shi direct ka ce ɓarawo ba ne. Mismanagement ne.
Eh, mismanagement, eh, haka.
Sunan shi mismanagement.
Eh, haka, na gane.
Wanda wannan dokan yana nan da daɗewa, an ƙi a gyara shi.
Sai kuɗaɗenmu suna ta zirarewa.
Yawa, su mismanagement shi ya kawo dalili da zai ce to abin da a yi, tun da ya mismanagement, to a yi ya kawo rabi, a kawo ya riƙe rabi.
Subhanallah.
Kaga ya kamata a gyara wannan. Yanzu wanda suke kidnapping, suke abin nan, har yau ba mu taba jin a wani kotu an ce mai kidnapping an ɗaure shi wata kaza ko shekara kaza ba, ko an mishi hukuncin kaza ba.
Ko an ce a kashe shi.
Ko an ce a kashe shi ba. Dan Boko Haram, abin da ake cewa ya je ya ci abincin da kai na waje ma ba za ka ci ba. Wani ya zo ce ya tuba, shi ke na dinga ba shi koyi da kaza da sauransu, ana lallaɓe shi, ana koya mishi. Duk wannan wa'ina abubuwa ya kamata a gyara, ba yafe ma wa'yansu wanda daman sun cutar da al'umma ba. Wanda wa'ina mutanen duk da ake ce maka musu yafe su nan, ba mutumin da bai a laifuffukan da ya kai ya kashe rayuwar mutane sama da dubbai.
Gaskiya ne.
Domin yau in sata ne, duk mutumin da ya saci biliyan 1, ka raba biliyan 1, mutum nawa da su amfana?
Wallahi.
Eh?
Ko a asibiti ko a makaranta.
Ko a makaranta ko a asibiti ko a ilimi. Muna kallon makarantu, har yanzu makarantu babu ilimi. Jama'a, matasa ba aikin yi. A ƙarfi da yaji an mai da yaran mu kullum waya a hannu, sun zama wai yaro crypto ne, yahoo ne, mene mene sun kama.
Tsammanin
yanzu wannan situation din, duk mutumin da ya shekara, mu yanzu duk irin musawoyin mu, duk wanda ya shekara 20 gaban nan a Najeriya zai ga tashin hankali. Domin wai da yan shekara 25 Yan crypto nan, wai nan da shekara 20 su ne da tafa a ƙasar.
Duk shi an wuce abin nan ɗinsa. Gaskiya ne. To Allah ya kyauta.
To wani irin ƙasa ne haka? Saboda haka muna kira da gwamnati ta yi adalci. Akwai abubuwan da ya kamata a taɓa. Wai idan dama sun taɓa, dama sun cutar da mutane ko sun yi abin da ba daidai ba, suna prison, a ajiye su, a ƙoƙarin inganta masu tasowa.
Gaskiya ne. Alhaji Isiyaka Baba, na gode. Bari mu dawo birnin tarayya a gurguje saboda lokaci ya fara hararan mu. Mu kalli ci gaban da wasu na ganin tuni Wike ya binne tarihin waɗansu a baya, zaratan da ake ganin sun taɓuka abin kirki a nan birnin tarayya Abuja wajen yin aiki ko ta ina. Kuma duk wanda yake nan ko yake shigowa Abuja ya ga yadda aka sauƙaƙa. Tuni ma waɗannan go-slow ɗin sun yi sauƙi a Abuja. Kai ya ka kalli wannan gwagwarmaya, duk da dai ana ganin kamar ya zama ɗan lele da shugaban ƙasa ke fifita?
A wannan kuturwan uwa kenan ai.
Na.
Wike ba?
Eh.
Ko an ma ita ce uwar ai.
Na.
Ai Wike ko hasada za hasadin da kai kasan ya aiki ka shigo Abuja.
Gaskiya ne.
Kuma mu da mu faɗa ba don komai ba, mu kabana ta yau ce yau wani wanda yake kallo na yake saurara na, akalla ba ƙasar ba, na ya hidima da ministoci kamar guda uku ko biyu, na hidima da biyu sosai a FCT nan.
Ga na uku kuma nan.
Yawa, ga na uku. A wannan ma wato hidiman da na yi, dangantaka na da Wike gaskiya ba
ba ta kai ta baya ba, kamar ta su Musa Bello ko
Ko Musa Bello ko Kaura. Kamar Kaura kan ma final kenan. Tunda
Tunda dan jihar ka ne.
Bayan ma jiha na, kusan aboki ne kuma dan uwa ne, ba dai komai an hada.
Amma kun raba jam'iyya
matsayin yana ministan da ya ganni ya tsaya a kwambo mu gaisa. Kuma dan gan shi duk lokacin da yake so in gan shi.
A gaskiya ne.
Amma ba dai hana ni faɗan kan cewa Wike ya yi ƙoƙari ba.
Gaskiya ne.
Muhammad Bello a lokacin shi ni personally ya taimake ni sosai, ko bai ma'amala. Amma duk wannan Wike a yanzu, in dai adalci da kai, In dai adalci mutum da ya sai dai kawai kai kallon gonan maki.
To. Lallai.
Ka san gonan maki, kallon gonan maki?
Ya ake?
Ka san baka san mutum gonan shi ke yabanya.
Eh, baka
sai ka dan hada da zagi shi, gonan shegen nan ta yi kyau.
Gonar shege ta kyau.
Sai an samu dai abin da aka
Ka kaɗan dai zan zage shi. To kai dai ka faɗi haka, amma aikin da Wike yi, to gaskiya tsakani da Allah, duk gunda bulldozer ne, duk gunda aka ce yayi aiki yayi, da yayi na Abuja, yayi na can kuma ba kama suna.
Gaskiya ne, gaskiya ne sosai.
Saboda haka ya kawo ci gaba, kuma muna fatan Allah ya bashi iko ya ci gaba da yi inda yake yi. Wanda tun da Abuja nan ne tamu ne gaba ɗaya. Mai kishi ba za ka duba mai Wike ke yi ba, ko bai yi laifin da ya yi ba mutane ba, ko wani bai yi ba, amma ofis ɗin da aka sa shi ya aiki, tun da ya tsara aikin ofis ɗin kuma ya yi bakin abin da ya yi, mu dai sauran abin da yake yi waje, wanda wani abu ne waje, amma ofishin da aka sa shi ya aiki a bayyane ne dai Muna ganin aiki.
yana yi. To wannan mu kalli batun zargin da ake, shine ministan farko daga kudu gaba ɗaya da aka yi a nan birnin tarayya tun lokacin Murtala da aka ƙirƙiri wannan birni. Wannan ya kore shakkun da wasu 'yan arewa ke yi cewa kawo shi da farko ba a ji daɗi ba.
Eh, ka san mutane a har kullum akwai abin da mutane ba sa lura da shi. Idan har ƙasar nan ba ma Abuja ba, ɗan kudu ne riƙe ƙasar gaba ɗaya, to bai laifin ɗan kudu ya riƙe Abuja? Kuma a tunanina kullum mun yi magana da kai baya, in aka kawo naka bai maka ba, me?
An sha yin hakan ma.
Namu guda nawa aka kawo a gun ma da ba ma Abuja ba? Ai mu mun fi son mu samu wanda ma dai riƙe arewacin state 19 ya mata hidima. Yanzu fa muka kare magana da kai, mai ministan gona, mai ministan waye, mai ministan waye, mai ministan waye.
Har da na lantarki.
Har da na lantarki.
Amma
kuma arewa ba wuta. Mai ministan lantarki akan da a samu wuta a arewa babu. Ni a tunanina, idan yau da a ɗauko ɗan Ingila ya zama ministan Abuja, ko ɗan Ingila ya zama gwamnan Bauchi ya mana abin da ya dace, ni abin da muke buƙata Ba da matsala.
Ba ka da matsala.
Ai maganar kabilanci, abin da ya kamata mu kau da shi ne a zuciyarmu, mu duba wa ya aiki. Yanzu yau shugaban ƙasar nan, yan adawa da suke so su cutar da shi a kai, ai abu ɗaya ne zuwa biyu, baya buƙatar kamfen. Ai mun san matsalar mu.
To me?
Matsalar arewa yau, idan ya kawo mana zaman lafiya a arewa, ya gyara mana wani abu, ya je ta mulke shi.
Gaskiya.
Mu da ban arewacin Najeriya, wallahi tallahi, duk wanda ya ce arewa mun san gwamnati daga 1960 zuwa yau, bai san arewa ba. Kashi 80 cikin ɗan arewacin Najeriya, kashi kai kashi, ni na tabbatar da iya cewa kashi 90 na ɗan arewa bai san gwamnati ba.
Daga kasuwa sai noma.
Duk kasuwa ya noma, da an bar mu da noman da kasuwar mu, muna iyayen mu ana noma ana kasuwa, bai muka sani. Ka ta yin abin da za ka yi a Abuja, kai ka san dala.
Wallahi. Gaskiya ne.
To yau inda Allah dai babu shugaban ƙasar da dama ya duba wannan abu, muna kira da shi, duk wanda zai kawo cikas na maganar tsaron nan, ko da gwamna ne, ya ɗauki mataki akan gwamna, ko da waye, a dawo da ƙasa a samu zaman lafiya. Wallahi 2027 ba shi ko bai kamfen ba zai ci zaɓe. 50% da matsalar shi a arewacin ƙasar da zaman lafiya.
Haka ne.
Saboda haka maganar kudu kake, arewa kake, mun yadda, tun da mun yadda ƙasar ɗaya ce, mun yadda ƙasar ɗaya ce. To tun da ko mun yadda ƙasar ɗaya ce, ba magana ne na mu zauna ana magana ai ɗan kudu, an wuce gun.
An wuce wajen.
An wuce gun. Ka ce wai ai Abuja shi ɗan arewa, to ɗan arewa ka kawo shi Abuja bai baka? Yanzu muna magana, ni da kai na nake ce maka wannan ɗan kudu, Abuja ba arewa take ba, amma ni da kai mun yadda ɗan kudun da ya fi aiki ba Abuja, ya fi 'yan arewa da suke aiki ba Abuja.
A ƙwarai.
To aikin muke so ko kuma arewa?
A to ai son aikin shine son arewan ma na gaskiya.
Saboda haka iya da ne ba da aiki dai gyara Abuja nan dai abin da ya kamata a Abuja, ni ban ga wani dalilin da za a ce ana da a ce ai ɗan kudu ne koya ne. Ya aikin shi, kuma can abin da ne wajen aikin shi, ya je ya aiki wajen aikin shi. Yanzu rikicin shi ne ke na siyasar shi na can da can, ni ban taba ɗaukar ta akan matsala ba.
Oh, saboda me? Saboda rigimar siyasa ce?
A rigima ce ta siyasa ta waje, Ai rigimar shi ba na Abujan shi bane.
A ƙwarai, nan baya bambanci gaskiya.
Tun da rikicin shi ba na Abujan shi bane, me ya dame mu da shi? Yace rikicin shi na siyasa, kuma yana 'yanci a matsayin shi na ɗan Najeriya, tun da doka ta ce ya ta yadda ya yi siyasa, yana da 'yanci ya yi wani abu da ne. Saboda haka a taƙaice, Malam Umar.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, ranka daɗe. Duk da lokaci ya yi mana halinsa, za mu dakata a nan, sai kuma wani lokacin idan mun sake gayyato ka. To madalla. To masu kallon mu, laifin daɗi dai karewa. A nan duka duka za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin bakon namu Alhaji Isiyaka Baba Na Gode, mashahurin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da muka duba wannan maudu'i tare da shi, a madadin Mr. Suleiman da kuma Obed da suka naɗi wannan shiri, yayin da Emmanuel Adebayo da kuma Febo suka sada ni da ku, a madadin Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.